Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki a yanzu haka wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari wannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa suka fito suke tofa albarkacin bakinsu dangane da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, da yadda kuma ƙungiyar AES a halin yanzu take da burin kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya za ta aiwatar da wani aiki gagarumi domin ci gaban waɗannan ƙasashe. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara domin ku ji yadda waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji yadda waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu. Domin mutane da yawa a yanzu haka babban burinsu shine su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun samu koma baya a lamarin yadda suke gudanar da al'amuran ƙasashen nasu. Sai dai kuma a halin yanzu mai sauraro, ci gaba ne yake ƙara zuwa a waɗannan ƙasashe, ba don komai ba illa gaskiya da riƙon amana da suka saka a cikin wannan tafiyar tasu ta AES. Wanda a yanzu haka wannan ƙungiya a halin yanzu babban burinta shine a koda yaushe ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma duk wani abu da wannan ƙungiya take yi tana yi ne ba don komai ba illa waɗannan ƙasashen guda uku. Kuma waɗannan jajirtattun shugabannin su ne suka tsaya wa wannan ƙungiya suke gabatar da ayyuka a koda yaushe babu dare babu rana. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara mai sauraro domin ka ji yadda waɗannan al'amuran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan labarin sai na ba da shi sai dai TikTok bai haƙuri. A ranar jiya sojojin ƙasar Nijar sun kai wani samami a nan cikin jihar nan ta Doso. Sun farma 'yan ta'adda yayin da sun kashe 'yan ta'adda ba adadi. Sannan kuma sun jikkata daga cikin 'yan ta'adda. Sojojin ƙasar Nijar sun kai wannan farmakin a cikin jihar Dosso, wasu ƙauyuka na cikin jihar Dosso. Sojojin sama da sojojin ƙasa. An yi fatattaka, an yi ba da wuta tsakanin sojojin sama da kuma na ƙasa, wato jirage drone waɗanda ake bugawa ta sama, sauran kuma sojojin ƙasa su kuma suna harbi. Sojojin ƙasar Nijar sun samu nasara wannan kashe 'yan ta'adda ya adadin waɗanda ba a ma samun an wallafa adadin su, sai dai an tabbatar da cewa an kashe ya adadin. Kai da ka ji an ce ba su da iyaka, to lallai ka san da cewa waɗannan ba za a iya ga su ba, saboda ko gawar su ma ka ɗaya gawar mutum ma ta ƙone da gawar mutum kuma sai ka gawar mutum guda ce ko kuma gawar mutum biyar. Sojojin ƙasa da sojojin sama, Ubangiji Allah ya tsare mu sojojin ƙasar mu na Nijar. Vive le Niger, vive Abdurrahman Tiani. Jama'a, sojojin nan namu na Nijar, na rantse da Allah babu abin da suke so sai ku ne kuke ganin wasu sojoji ba su aiki. Mu kai ka san mun san muna ganin aikin da suke yi. Kuma mu ya kamata a ce a duk lokacin da an kace an kai wani sama yanzu ni TikTok sun hana da a kusan yan uwa. Amma ni akwai wasu abubuwa da nake gani wanda ba na magana a kansu. Amma yau da aka ce sojojin nan sun kashe 'yan ta'adda, sun kashe 'yan ta'adda.
Wallahi zan yi wannan bidiyon zan yi shi, gashi kuma na yi. Saboda ni sojojin nan mu kama musu, in sun kai abu sun ka kashe ɗan ta'adda, mu hito goya musu baya, mu nuna musu cewa wannan abun daidai ne. Yau gashi an kana, amma mutane ba ma so mu ce sojojin Nijar sun kashe su ai shiru. Yanzu a jiyar nan Allah ya sani ya kare da a ce sojojin Nijar ne aka kashe ko da mutum biyar ne. Da yanzu ba wannan labarin ake, amma da aka ce sojoji sun kashe fiye da wallahi gashi nan ba ka ba yau. Jama'a ko na yi karya, wallahi kawai ba a kashe ka wasu sojojin Nijar ba su kashe tun jiya ne wallahi jiya. Gashi nan muna gani kwana ne su ba shi gashi nan muna wannan mu wallafa alkhairi wa kasan mu Nijar ba sharri. Muna zama muna jin sharri ne san mu wannan. Vive le Nijar, vive Abdurrahman Tchiani. Allah ya kare mu sojojin ƙasar Nijar. Ba ta kashi dai gashi nan an ba su kashi kuma sun sha kashi. Wai yanzu sojojin nan ba wai sai an kai farmaki a yanzu da su ake. In ka san inda ɗan ta'adda suke to bi da su ake. Merci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masoya, ina muku fata alkhairi da fatan dukkanin mu yi safiya lafiya, muna cikin koshin lafiya. Kyakkyawan fata na alkhairi insha Allah. A yan uwa masoya, sanin kan mu ne cewa bara ayi ruwa masu yawa a ƙasar Nijar. Albarka ta sabka, alkhairi ya sabka, Allah ya sabkar da albarka a ƙasar Nijar. Saboda albarkatattun ɗiya su ne ke riƙe da ƙasa. Kuma ga malamanmu masu albarka, bakunan su masu albarka suna mu ƙasar Nijar addu'a. Sanin kanmu ne cewa Nijar ta daɗe cikin kuɗin riba, tana cin kuɗin riba. Shi kuma duk inda ake cin kuɗin riba to albarka ba za ta sabka nan a wurin. Ba ni ba ne na faɗa ba, Qur'ani ya faɗa. Da cin dalar riba ƙwara da sauransu. Malamai za su ida muku, ni ba malami ba ne. Almuhimmu bana ma 'yan meteo sun hanga sun dubo sun ga cewa bana akwai ruwa fiye da na bara. Kuma gwamnati yana gargaɗin talakawan na cewa duk wanda ya san ɓangaren su ko karcen su yana zubar da ruwa, yana tara ruwa sosai, to ya hanzarta ya gaggauta bari wannan wurin. Kamar idan akwai wani wuri wanda ya kamata a ce ya ɗan keɓance ma wurin, to ya ɗan keɓance, saboda bana ma sun duba sun gani akwai ruwa, akwai albarka, akwai alkhairi da yi. Ina fatan mun gane abin da ke nufi. Kenan ƴan uwa musulmi, ya kamata don gobe ake wankan dare, ya kamata mu kiyaye, mu duba mu ga abin da ya dace a yi. Ina fatan mun gane abin da ke nufi. Gwamnati ta hanga, meteo sun hanga sun dubo cewa ruwan da ke da kwai bana sun hina bara. To wannan shi ma alkhairi ne, albarka ce ta ƙasa, albarka ce ta sauko cikin ƙasar Nijar. Kuma lokaci ya riga ya yi, babu wanda isa ya hana. Da son mai so da ƙin mai ƙi. Kai, ƴan uwa musulmai, mu jinjina mu gwamnati Abdulrahman Tchiani. Gwamnati ne mai adalci, gwamnati ne mai albarka. Dama albarkatattun ɗiya suke riƙon ƙasa. To mu jinjina mu ƙasa, mu jinjina ma gwamnatin Abdulrahman Tchiani. Gwamnati ne mai albarka. Kenan ya kamata wannan mu saka shi a cikin kawunan mu. Gada kuma na gani masha Allah gefen Zogi, masha Allah, aiki yayi kyau. To Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu na Nijar, Allah ya tsare mu dan Nijar duk inda yake. Allah ya tsare mu shugaban ƙasar mu mai girma Janar Abdulrahman Tchiani. Allah ya kare mu shi, Allah ya kare mu sarakan mu na gargajiya da malaman mu. Ubangiji Allah ya tsare mu na Nijar gaba da bayanta, duk inda dan Nijar shi, Ubangiji Allah ka tsare mu shi na gida da na daji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na barku lafiya.
Wallahi babu lissahi, babu tunani a maganarka. Kana nufin cewa wai kana nuna cewa 'yan Nijar a'a ba su da waya ne akan midiya, shi yasa ba sa yi, akwai ƙasashen da su yi mu tsada. A'a, yanayin ƙasa zaka dibi, ba wai ƙasashen zaka dibi, yanayin ƙasar zaka dibi. Ya halin 'yan ƙasar yake, wani irin kasuwanci ƙasar ake yi, kai ka je can da kuɗi ne. Mafi yawanci kaso 90 cikin 100 na 'yan Nijar masu yin midiya babu su Nijar. Wayewa da ilimi, alhamdulillahi, Nijar tana cikin ƙasashe na farko.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana murna da wannan lamari. Haka zalika ɗan ƙasar Mali shi ma yana murna da wannan abin da yake faruwa. Ɗan ƙasar Burkina Faso shi ma yana murna da wannan abin da yake faruwa a yanzu haka. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan waɗannan ƙasashe, wacce shawara za ka bayar dangane da lamarin wannan ƙungiya, kuma wacce shawara za ka bayar domin wannan ƙungiya ta ci gaba, duba da irin yadda mutane da yawa suke ta fatan alkhairi akan wannan ƙungiya? Haka zalika kuma abubuwan da ake a cikin wannan ƙungiya yake burge mutane sosai matuƙa. Kuma kai ma na san cewa mai sauraro ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, dole waɗannan abubuwa sun burge ka dangane da yanayin mulkin da yake gabana a yanzu haka. To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu, amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.